Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙudurin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi a Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar wakilai ta ƙasar nan. Ƙudurin, wanda 'yan majalisu 13 suka ɗauki nauyi, ya samu goyon bayan mafi rinjayen 'yan majalisar waɗanda suka yi imanin cewa gwamnonin jihohi ya kamata su mayar da hankalinsu ga halin da ake ciki na rashin tsaro a faɗin Najeriya. A makon da ya gabata, Shugaba Bola Tinubu da gwamnonin Najeriya 36 suka tattauna akan batun samar da 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaro da ke barazana ga Najeriya, waɗanda suka haɗa da satar mutane da fashi da makami da suka zama tamkar ruwan dare. Ƙirƙirar 'yan sandan jihohi dai ta kasance batun da ya daɗe ana muhawara a kansa a Najeriya. Gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a baya-bayan nan sun sake jaddada mahimmancin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi a matsayin mafita ga taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Har ila yau, ƙungiyoyin siyasa da na al'umma irin su Afenifere da Ohanaeze Ndigbo da Middle Belt Forum sun sha yin kira da a kafa 'yan sandan jihohi domin magance mummunan ƙalubalen tsaro da ke addabar al'ummar ƙasar nan. Tuni dai jihohi a shiyar kudu maso yamma suka kafa ƙungiyar Amotekun, a yayin da takwarorinsu na yankin kudu maso gabas su ma suka ƙirƙiri jami'an tsaro da suke kira da Ebube Agu. Haka kuma Benue ta kafa da Benue Guards, kuma sun fara aiki da sauran makamantansu. To nan ma 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 12 tare da ƙona gidaje kusan 20 a wasu ƙauyuka na jihar Kaduna ta Najeriya. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a ƙauyen Gindin Dutse Makele da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Harin yana zuwa ne kwana guda ko kuma kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindiga suka kashe mutane shida tare da sace wasu 60 a ƙauyukan Kwasam da Sabon Layin ƙaramar hukumar Kauru. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, kwamishinan riƙo na tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya ce yanzu haka jami'an tsaro na yin bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun shawo kan lamarin. Aruwan ya ce lamarin bai yi wa gwamnatin jihar daɗi ba, kuma tuni ta aika da ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Sai dai kwamishinan ya bayyana cewa babu wani bayani akan ko maharan na ƙauyen Gindin Dutsen sun yi garkuwa da wasu mutane. A nan ma rahotanni daga ƙaramar hukumar mulkin Shiroro a jihar Niger na cewa wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sama da mutane 12 tare da ƙona kimanin gidaje 30 a wasu jerin hare-hare da suka kai. Mazauna yankunan sun ce hare-haren sun faru ne a tsawon makon da ya gabata a garuruwan Alawa da Bangajiya da sauransu, inda baya ga kashe mutane da dama da maharan suka yi, sun kuma yi awon gaba da dukiya mai ɗimbin yawa. Wani mazaunin garin ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar sama da makonni 2 kenan suke fama da tashe-tashen hankula na hare-haren 'yan bindiga waɗanda suka hana su sukuni. A cewarsa, a makon da ya gabata ne 'yan bindigar suka dasa bam a hanya wanda ya tashi da wasu da ke kan hanyar komawa ƙauyukansu daga kasuwa, kuma nan take mutane akalla takwas suka rasa rayukansu. Da aka je kwashe gawawwakin waɗanda aka kashe kuma aka sake kai wani harin da ya yi sanadiyar asarar rayuka, sannan suka hana ɗaukar gawawwakin, wanda har zuwa yanzu babu labarin kwashe gawawwakin. Shugaban ƙaramar hukumar ta Shiroro, Honorable Akiku Kuta, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Wannan sabbin hare-hare dai sun sanya mutane da dama yin hijira zuwa wasu makwabtan garuruwan. Rundunar sojin saman Najeriya ta kama wani kasurgumin mai garkuwa da mutane a jihar Kano. An kama jagoran 'yan bindigar ne a samaman da sojoji suka kai maɓoyarsa da yaransa da ke ƙaramar hukumar Takai. Ana zargin gungun 'yan ta'addan ne suka addabi yankin ƙaramar hukumar ta yin garkuwa da mutane. Kakakin rundunar sojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Edward Bakpet, ya ce bincike ya nuna cewa Isa Abdul da gungunsa ne suka sace wani mai suna Yakubu Ibrahim Tagaho, wanda aka fi sani da Sarkin Noman Gaya, a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 2023. An sace Sarkin Noman Gayan ne a ƙauyen Tagaho a ranar 6 ga watan Janairu. Ya ƙara da cewa an sako wanda aka sace ɗin bayan wata guda bayan da aka biya kuɗin fansa na naira miliyan 30.
Wata gobara ta ƙona rumbun adana magunguna a jihar Gombe. Gobarar, wacce ta tashi da asubahin ranar Litinin ɗin nan, wato ranar Litinin, ta lalata miliyoyin allurai tare da janyo rasa kayayyaki na biliyoyin nerori. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Ibrahim Uba Misili ya fitar ta ce rumbun ya kasance na ɗauke da alluran rigakafin cutar shan inna sama da miliyan 2 da kuma sauran magunguna. A ziyarar da ya kai wurin da abin ya faru, Gwamna Inuwa Yahaya ya nuna damuwarsa, inda ya ce hakan babban koma baya ne ga jihar ta Gombe, musamman ma a daidai lokacin da take shirin kaddamar da fara rigakafin polio a watan Maris. Gwamnan ya yi kira ga ƙungiyoyin ba da agaji da masu ruwa da tsaki a ɓangaren lafiya da su kawo wa jihar ɗauki, inda ya nanata rawar da rumbun ke takawa wajen tallafawa ɓangaren lafiya ba ga jihar kaɗai ba har ma da faɗin arewa maso gabashin, wato shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Sauran kayayyakin da gobarar ta lalata sun haɗa da na'urorin firiji da silinda ta gas, na'urorin sanya ɗaki da kuma babura. Wata kotu da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin tura 'yar TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya zuwa asibitin masu taɓin hankali domin duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, shine ya tabbatarwa da kafar yaɗa labarai ta BBC hakan bayan zaman kotun da aka yi a ranar Talatan nan. A hirarsa da BBC ɗin, Baba Jibo ya ce yanayin da take ciki da kamanninta da kuma magungunan da take faɗa sun nuna cewa, ko maganganun da take faɗa sun nuna cewa ba ta cikin hali na cikakken hankali. Ya ƙara da cewa wannan ne dalilin da ya sa alƙalin ya buƙaci da a tura wacce ake zargin zuwa asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa har zuwa ranar 20 ga watan 5 na shekarar 2024 da muke ciki. Hukumar Hisba ta jihar Kano ce ta kama Murja Kunya tare da miƙa ta ga jami'an tsaro bisa zarginta da laifuffukan da suka shafi baɗala a shafukan sada zumunta. Kwamandan hukumar ta Hisba a jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Murja Kunya sun haɗa da razana al'umma da ayyukan baɗala da tayar da hatsaniya da tayar da hankalin al'umma, kawo ɓata gari cikin unguwa da kuma ikirarin cewa ita ce shugaban karuwai da 'yan daudu. Batun kamawa da tura fitacciyar 'yar TikTok ɗin zuwa gidan yari ya ja hankalin al'ummar jihar Kano. Hakanan labarin fitar da ita daga inda kotu ta tura ta, wato gidan gyaran hali, shi ma ya janyo muhawara zazzafa a jihar. A ranar Litinin gwamnan jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ba ta da hannu a sakin 'yar TikTok ɗin daga gidan yari bayan umarnin da kotu ta bayar na a tsare ta. To daga Kano sai Katsina, inda gwamnatin jihar Katsina ta jaddada aniyarta ta samar da kyakkyawan yanayi ga matasa 'yan hidimar ƙasa da aka turo jihar a bana. Gwamna Dikko Raɗa shi ne ya bayyana hakan a yayin buɗe shirin horas da matasa 'yan hidimar ƙasar rukunin A kaso na ɗaya da za a shafe kimanin makonni 3 ana gudanarwa a sansanin horas da 'yan hidimar ƙasar na jihar Katsina. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe, ya shawarci matasan da su kwantar da hankulansu kamar suna gida, domin Katsina jiha ce mai ƙaunar matasa masu yi wa ƙasa hidima. Ya kuma shawarce su da kar su kuskura su shiga cikin harkokin siyasa ko rikicin addini ko kuma tsafe-tsafe da sauran miyagun ayyuka. A jawabinta, shugabar hukumar 'yan hidimar ƙasa ta jihar Katsina, Hajiya Aisha Muhammad, ta bayyana cewa hukumar ta fara yin rijistar matasa tun daga ranar Alhamis 15 zuwa Lahadi 18 ga watan Fabrairun da muke ciki, inda zuwa a halin yanzu aka yi wa matasa 1,343 rijista. To nan kuma 'yan Najeriya sun yi wa ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu ca bayan da ya buƙaci al'ummar su ƙara haƙuri da mahaifinsa sanadiyar halin da ƙasa ke ciki. Al'ummar Najeriya na cikin ƙuncin rayuwa sanadiyar tashin farashin kayan masarufi da taɓarɓarewar darajar kuɗin naira. A wani saƙo da ya wallafa ta shafinsa na Instagram, Seyi Tinubu ya ce ba abin jin daɗi ba ne yadda mutanen Najeriya ke shan wahala a kan lamarin da ya kamata a ce an wuce batun shi tun a shekarar da ta gabata. Na so a ce babu waɗannan wahalhalu da ake sha. Ya ƙara da cewa sai dai wajibi ne mu jure domin jin daɗi a nan gaba. Bayan wannan saƙo da ya wallafa ne 'yan Najeriya da dama, musamman ma a shafukan sada zumunta, suka mayar wa ɗan na shugaban ƙasa martani.
Shawarwarin mawaƙi da ake kira da Charly Boy ya wallafa a shafinsa na X cewa Seyi Tinubu na ɗaura agogon naira miliyan 350 a yayin da yake cewa 'yan Najeriya su jure wahalar da ake ciki. Mun ji. A nasa martanin, tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, Reuben Abati, wanda ya wallafa a shafinsa na X cewa ya yi Seyi na da ƙarfin halin da zai tsoma bakinsa a wannan batu, yana tunanin wannan lamari ne na cikin iyali. Me ya sani game da juriya? Seyi na daga cikin 'ya'yan shugaba Bola Tinubu da suka fi janyo cece-kuce a Najeriya. Ko a kwanakin baya shugaban ƙasar ya buƙaci ɗan nasa da duk wani da ba a buƙata da su daina shiga babban zauren taro na fadar shugaban ƙasa. To da yake muna batun fadar shugaban ƙasa, kamfanin rarraba hasken lantarki na Abuja AEDC ya yi barazanar katse wutar lantarki a fadar shugaban ƙasar da na wasu ma'aikatan gwamnati 86 a kan bashin kuɗin wuta sama da naira biliyan 47 da yake bansu. Wasu daga cikin ma'aikatan da barazanar ta shafa sun haɗa da ma'aikatar kuɗi da ta yaɗa labarai da ta kasafin kuɗi da ta ayyuka da gidaje da gwamnan babban bankin Najeriya da ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da sauransu. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar a ranar Litinin, AADC ɗin ya baiwa ma'aikatu da ofisoshin na gwamnati kwanaki 10 domin biyan basussuka ko kuma a yanke musu lantarki, wato daga 28 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Bangaren samar da lantarki a Najeriya dai ya shafe shekaru yana fama da matsalar bashi. A makon da ya gabata ne ministan lantarki Adebayo Adelabu ya ce an umarci kamfanonin rarraba hasken lantarki discos da su tashi tsaye, idan ba haka ba duk wanda aka samu da laifi za a soke lasisinsa. Shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na shirin tattaunawa akan sasantawa da kuma shawo kan ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin jagorancin mulkin soja daga ficewa daga ƙungiyar a yayin taron su na gaba, kamar yadda tashar talabijin ta Faransa RFI ta ruwaito. Ƙasashen uku sun buƙaci a gaggauta ficewa daga ƙungiyar bayan bayanin ko kuma bayyana aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar a ranar 29 ga watan Janairu. Muhimmin ra'ayinmu shine a tuntuɓe su domin su ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar, in ji wata majiya da RFI ɗin ta ambato. Domin cimma wannan, tattaunawar na iya kasancewa a kan takunkumin da aka ƙaƙaba wa Nijar. Shugabannin ƙasashe irin su Faure Gnassingbe na Togo suna kira da a ɗage waɗannan takunkumai, in ji RFI, inda ya ƙara da cewa a halin yanzu babu tabbas. Rahoton na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka ruwaito shugaban hukumar ta ECOWAS Umar Aliyu Touray ya ce da wuya ƙungiyar ta baiwa ƙasashen yankin Sahel ɗin uku damar ficewa daga cikinta da wuri. Tunanin kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewar janye tallafin man fetur ya sababa ƙaruwar rashin aikin yi a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a sashen sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda masu kamfanin sarrafa siminti a Najeriya suka amince su rage farashinsa zuwa tsakanin naira 7,000 da naira 8,000 a kan buhu mai nauyin kilogiram 50. Masu kamfanin sarrafa simintin sun bayyana cewa a shirye suke su rage farashin nan gaba da zarar gwamnatin tarayya ta cika alkawuranta. Tashar talabijin ta Channels ta rawaito cewa an cimma wannan matsaya ne tsakanin gwamnati da masu kamfanin A wani taro da ministan ayyuka Sanata David Umahi ya kira a ranar Litinin a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Kamfanin Dangote da BUA da Lafarge Africa sun amince cewa farashin siminti ba zai wuce tsakanin naira 7,000 da naira 8,000 ba akan kowane buhu mai nauyin kilogiram 50, ya danganta da yankin. Taron ya samu halartar ministan harkokin masana'antu da kasuwanci da zuba jari Doris Uzoka Anite. Doris Uzoka Anite ta ce ana ƙoƙari wajen magance matsalolin da suka haifar da ɗagawar farashin simintin bagatatan. Adadin marasa aikin yi a Najeriya ya ƙaru zuwa kaso 5 cikin 100 a rubu'i na uku na shekarar 2023, daidai lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa bayan da gwamnati ta cire tallafin man fetur. Shugaba Bola Tinubu ya kare manyan sauye-sauyen da ya yi guda biyu da suka hada da cire tallafin man fetur da kuma barin kasuwa ta tantance darajar naira, inda ya ce duk da cewa hakan zai haifar da wahalhalu na ƙanƙanin lokaci, suna da mahimmanci wajen samar da masu zuba jari da haɓaka kuɗaɗen gwamnati. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce adadin marasa aikin ya tashi daga kaso 4.2 cikin 100 a cikin zango na uku na baya. Adadin marasa aikin yi a tsakanin matasa masu shekaru 15 zuwa 24 ya tashi zuwa kaso 8.6 daga kaso 7.2. Rashin aikin yi a cikin birane shi ma ya ƙaru kaɗan zuwa kaso 6 daga kaso 5.9 a rubu'in da ya gabata. Najeriya, wata ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka mai sama da mutane miliyan 200, ta yi fama da marasa aikin yi tsawon shekaru da dama sakamakon ƙaruwar yawan al'umma da ya zarce ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Adadin ayyukan yi na yau da kullum waɗanda ke auna yawan ma'aikata a cikin tattalin arziki ya samu canji kaɗan da kaso 92.3 cikin 100 a cewar NBS. Aikin ma'aikata shi ma ya faɗi kaɗan zuwa kaso 79.5 daga kaso 80.4 a cikin zango na biyu na shekarar da ta gabata. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya fara tattaunawa da 'yan siyasa akan sabuwar ranar gudanar da zaɓe a ƙasar, in ji jaridar Le Quotidien mai zaman kanta. Ƙasar da ta faɗa cikin rudani bayan da shugaba Sall ya ɗage zaɓen da za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, kafin babbar kotun ƙasar ta soke matakin tare da yin kira da a gudanar da zaɓe cikin gaggawa. Shafin intanet na Seneweb ya ce ana sa ran shugaban na Senegal zai bayyana sabuwar ranar nan ba da jimawa ba. A halin da ake ciki kuma, 'yar takarar shugaban ƙasar Rose Wardini, wacce majalisar tsarin mulkin ƙasar ta wanke a watan Janairu duk da kasancewarta 'yar ƙasar Senegal da Faransa, ta fice daga zaɓen, kamar yadda shafin intanet ɗin ya ruwaito. Batun Wardini na daga cikin batutuwan da shugaba Sall da jam'iyyar Dimokuraɗiyyar Senegal PDS suka gabatar domin tabbatar da ɗage zaɓen har zuwa watan Disamba domin ba da damar gudanar da bincike akan tantance 'yan takarar shugaban ƙasa. Mummunar zanga-zangar da aka yi a Senegal ta sanya Faransa da Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar ECOWAS ta Yammacin Nahiyar Afirka suka buƙaci Sall da ya mutunta shawarar majalisar tare da gudanar da zaɓe cikin gaggawa. Nan kuma hukumomi a tashar jiragen ruwa ta Djibouti sun kuɓutar da wasu ma'aikatan jirgin ruwan Birtaniya da ƙungiyar 'yan tawayen Houthi mai samun goyon bayan ƙasar Iran suka kai wa hari, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ADI ya bayyana. ADI ya ce hukumomin tashar jirgin ruwan sun kai ɗauki bayan kiran wayar da suka samu daga jirgin ruwan Rubymar, abin da ya sa aka iya kwashe aka kuma ba da rahoton jirgin na nutsewa a tekun Bahar Maliya. Gwamnatin Djibouti ta ce ta kuɓutar da mutum 24, ciki har da 'yan Siriya 11, sai 'yan Masar 6 da Indiyawa 3 da 'yan Philippines guda 4. Aikin agajin ya nuna irin rawa mai mahimmanci da tashar jiragen ruwa ta Djibouti ta taka wajen tabbatar da tsaron ruwa da taimakawa jiragen da ke fuskantar haɗari a lokacin da rikicin wani yanki ke tada ƙura a wannan yanki. Djibouti ta sake zama wani waje na tsaro da daidaito, in ji ADI. Ƙungiyar da ke kula da harkokin cinikayya ta ruwa a Birtaniya ta ce an kai wa jirgin hari mil 60 daga babban birnin Djibouti. To yanzu kuma sai fagen wasanni.
Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF ta baiwa kaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Mali, Hamari Toure, horon dakatarwa ta wasanni 4 bayan da aka same shi da laifin yi wa alƙalin wasa tsageranci. An baiwa ɗan wasan, wato ɗan wasan bayan mai shekaru 32, jan kati ne bayan da aka kammala wasan dab kusa da na ƙarshe wanda Mali ta yi rashin nasara a hannun Ivory Coast a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON a ranar 3 ga watan Fabrairu. Toure ya ƙalubalanci alƙalin wasan ɗan ƙasar Masar Mohamed Adil, inda suka yi ta cacar baki har sai da abokan wasansa ne ma suka janyo shi bayan da Eagles ta Mali ɗin ta rashin nasara da ci 2-1 a ƙarin lokaci. An ci tarar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mali dala 10,000 saboda abin da aka kira da halin tsageranci da suka nuna wa alƙalin wasa da rashin tawakkali a wasa, a yayin da aka ci tarar hukumar ƙwallon ƙafar Ivory Coast dala 5,000. Bayern Munich na son ɗaukar tsohon kociyan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer a matsayin kociyanta na wucin gadi idan ta yanke shawarar korar Thomas Tuchel, in ji jaridar Sky ta ƙasar Jamus. Zakarin na Jamus na kuma tunanin zawarcin kociyan Bayer Leverkusen Xabi Alonso, wanda ake dangantawa da Liverpool, in ji Athletic. Steve Bruce ya nuna sha'awar zama kociyan tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Koriya ta Kudu bayan korar da aka yi wa Jurgen Klinsmann a makon da ya gabata, sai dai kuma yana cikin jerin sunayen waɗanda aka gabatar wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya, in ji jaridar Mirror. Manchester United tana so ta ɗauko ɗan wasan gaban Bayern Munich da ƙasar Faransa Mathys Tel mai shekaru 18, inda wakilinsa ya amince da cewa dole su yi nazari a kan dukkanin tayin da aka yi musu a wannan bazara, in ji jaridar 90 Minutes. Ƙungiyar na kuma zawarcin ɗan wasan tsakiya na AC Milan da ƙasar Netherlands Tijjani Reijnders mai shekaru 25, in ji Football Transfers. Chelsea na son ta ɗauko ɗan wasa mai hari na ƙungiyar Bologna da ƙasar Netherlands Joshua Zirkzee ɗan shekaru 22, sai dai za su fuskanci gogayya daga wasu ƙungiyoyin da suka hada da Arsenal da Manchester United da kuma Barcelona, in ji jaridar nan ta Team Talk, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.